Za mu yi kan jiki kan ƙarfi, amma a sani babu cin mutunci, babu tozarci, babu wulaƙanci, amma ba za mu ɗauki raini ba. Duk mutumin da zai raina mu, wallahi sai mun nuna masa ya ga kalan mu. Babu shakka Gangariya TV ta zama gangariya a ƙasa, a jihar Kano, a mu'amalar mu ta siyasa. Daidai da lokacin da muke gangariyar siyasa, lokaci yayi da mu 'yan jam'iyyar APC 'yan kishin ƙasa da za mu saurari waye mai ƙaunar mu, waye mai son mu, waye ke mutunta mu. Mun daina siyasa irin wadda ake yi a da. Dama muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, siyasar mu da muke yi ba ma yin ta cin mutunci, ba ma ta sudarci, ba ma ta wulaƙanci, ba ma ta zubar da mutunci. Mu ƴan masu sana'a ne, ni ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari. Na yarda da nema, na yarda da samu, na yarda da rashi, na yarda da in yi faɗi tashi in rufa kaina asiri. Na yarda in shiga kasuwa in nemo kuɗi in zo in tallata jam'iyyata ta APC, jam'iyyata ta 'yan kishin ƙasa. Na yarda in mutunta jagororina na jam'iyyar APC. Na yarda duk inda shugaba yake in mutunta shi akan tsarin da ya kamata in mutunta shi. Na yarda mai adawa mai ma'ana in kalli abin da baka yi ba in ce in Allah ya bani gidana zan yi. Idan kuma muke da gwamnati game da muke da China tun daga sama har ƙasa. Na yarda shugabanni na su yi aiki nuna wa duniya. In ka ɗauki Abdulrahman Kawu Sumaila, ya gina al-Istiqama, makarantar al-Istiqama, ya kata ɗungurgun karamar hukumarsa, yankinsa. Ya gina kayan noman rani, wurin noman rani na biliyan wadan dubu da wani naira 1 biliyan aka gina, aka kawo kayan noma, aka kawo abubuwa na tallafin noma, aka kawo Kano ta Kudu. In ka ɗauki Abdulrahman Kawu Sumaila, ya taimaka wa matasa da bulok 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 bulok, makarantu daban-daban daban na boko da na islamiyya. In ka ɗauki Abdulrahman Kawu Sumaila, ya gina asibitoci, ya ba su tallafi da kayan aiki. In ka ɗauki Abdulrahman Kawu Sumaila, ya ɗauki ɗalibai ya kai su makarantu daban-daban daban inda za su koyi ilimi. In ka ɗauki Abdulrahman Kawu Sumaila, ya ba da tallafi ga 'yan siyasa, kama mota, kama babur, kama injin keken ɗinki, injin saka, koyan harkar noma, injin noma, da dukkanin wasu abubuwa da suka shafi tallafi da ya shafi harkokin sana'a na ƙanana da na manya. In ka ɗauki Abdulrahman Kawu Sumaila, yana da wani tsari a siyasarsa. Idan har kana tare da shi, mece ce sana'arka, ya inganta sana'arka. Na lura da wannan observation da nai, Kawu Sumaila yana da wannan alkhairi. Idan siyasa kake yi dan gaskiya, in siyasa kake dan ci gaba, in siyasa kake dan al'umma, Kawu Sumaila ya ciri tutar da ya kamata ka gode masa. In dai kishi al'umma suke a jihar Kano, ba yau ba sai gobe ba, ya kamata Kawu Sumaila a siyasa ta mutunta shi, ta girmama shi, ta daraja shi, ta bashi mutunci. Ba na zaton akwai wani ɗan siyasa da ya kamata ya fito takara da Abdulrahman Kawu Sumaila a yau ba sai gobe ba. Duba da capacity sa, da mutuncinsa, da kokarinsa, da tsayawarsa akan manufa, da tsayawa akan gaskiya. Kawu Sumaila bai taɓa sauka da kan gaskiya ba. Da abin da yake zai yi gaskiya, zai kuma faɗa ma gaskiya, kuma zai hau kan gaskiya. Da haka mu abin da muke gode Allah, jagoran mu, shugaban mu a siyasa, mai imani, mai mutunci, mai ilimi, dan kishin ƙasa, wanda ya yarda ci gaba ne a gabansa na jihar Kano. Kuma mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, lokacin da ya dawo jam'iyyar APC, kafin gwamna ya dawo, sai da ya gaya gwamna gaskiya. Mai girma gwamna, ni na da ka'ida, ni babu yadda za a yi a dinga min abubuwa irin su haye ɗin nan. Ba wani so hau da za ka yi min abu, a'a, magana ce ta mutuntaka, magana ce ta aiki, magana ce ta mun yadda jihar Kano ce a gaban. To idan har jihar Kano ce a gaban ka, zo mu tafi jam'iyyar APC. Mai girma gwamna ya ji wannan kuma ya jaddada shawarar su kawo, suka yi uwa suka yi uba. Ita kantin kanta gwamnatin, wannan gwamnatin ta mai girma Abba Gida Gida, an yi abubuwa da yawa. Gama na ji mutane suna cewa dan Gawuna is coming. Eh, what is gaskiya ne, dan Gawuna is coming ne, dan tsohon APC ne, yaron Gawuna ne, amma da ya bar jam'iyyar APC ban tarayya da shi.
To amma ambassador, me yasa baka bi shi ba jam'iyyar NNPP?
Siyasa ce ta sa ban bi shi ba. Ina tare da jam'iyyar APC da duk wani jagora da ka sani a jam'iyyar APC. Yau ba sai gobe mai gidana a siyasa, ni ina kallon Kawu Sumaila ne, ni ina kallon Injiniya Abdul Umar Garkwani, ni ina kallon da yawa jagorori za ka bi su a siyasa, wani shugaban ka ne, wani ga irin Sirfa Isa na ga Sanata Barau Jibrin, duk mu shugabannin mu ne. Ya abin da ban yarda da shi ba shine na yarda mai aiki ya aiki, na yarda mai mutunci ya mutunci, na yarda mai ƙoƙari ya ƙoƙari. Duk shugabannin mu za mu tallata su. Umarnin da jam'iyyar APC ta ba mu, wanda shi za mu bi dan Allah, ba za mu yi antifati ba tun daga sama har ƙar za mu zaɓi jam'iyyar APC, ko ba za mu goyi bayan wani ba.
Ambassador, idan muka dawo yankin ka na Kano ta tsakiya, da akwai dambarwa da ta taso tsakanin filin Idi, filin da gwamna kwanakin baya muka ji an ce an rushe shi, an tashi ɗan kasuwa da sauransu. Muna so mu ji fashin baki akan wannan.
Shi maganar masallacin Idi da kake faɗa, na ji daɗi da kai wannan magana tun da ka zo gaba, kuma na yi imani shugabannin musamman irin su Abdulrahman Kawu Sumaila, irin su mai girma kwamishinan ƙasa Injiniya Abdul Garko, da sauran shugabanni masu mutunci da suke da kishi irin Sanata Barau Jibrin, irin Sanata Faisal Hanga, za su zauna da mai girma gwamna a tattauna, a yi mutunci, a yi zumunci, a bawa gwamna shawara ta gari, domin shi gwamnan mu mai ɗaukar shawara ne, mai mutunci ne, mai asali ne, kuma mai kishin al'umma ne, musamman kishin 'yan kasuwa. Wallahi ina amfani alfahari da Injiniya Abba Kabiru Yusuf wajen saurari, wajen mutunta mutane, wajen girmama mutane. Wannan ɗabi'a ta tana burge ni. Babban abin da muke roƙo shine shi masallacin Idi, kamar yadda ka faɗa, zo dai na so yi program na musamman akai, amma dai tun da gaba ce an yi tambaya, abin da ake faɗa, lokacin da aka wuce masallacin Idi, wani mutum ɗaya ne kawai shashayi.
Bukata ce ta mutum ɗaya.
Kawai buƙatar wani mutum ɗaya, ya kalli gaba ya ce shi in dai gini ya hau gini dubu a wannan masallacin Idi sai a rushe, kuma aka rushe, burinsa ya cika. To amma da burinsa ya cika, shi ma ba a rushe shi ba. Aka ga Allah ya rushe shi. Addu'a akai, shi sa addu'a wanda ka zalunta ka guje ta, in ta biyo kanka sai abin da Allah ya. To yanzu ya dinga rushe, ya dinga zaizayewa kenan kamar kuɗin guje. Za ka ga yadda zai koma a siyasance. Ni na tabbatar da mai al'ummar masallacin Idi yadda suka girmama mai girma gwamna, ba su yi rigima ba, ba su yi hayaniya ba, kuma suka ci gaba da mutunta shi, suka ci gaba da yadda da shi a matsayin shugaban da za su yi mai biyayya, za su yi ma addu'a, za su yi fatan alheri, domin sun san sun yi imani ba gwamna ne a kankin kansa a matsayin sa na Injiniya Abba Kabir Yusuf Ya rushe wannan gurin.
Amma kuma ai gwamna shi ne yake da iko ne.
Eh, ai ba musu aka yi maka ba, a lokacin da umarni yake karɓa shi ma wallahi kawai sai dai ai shiru, umarni kowa yake karɓa na Madugu, kuma ya bada umarni yayi, kuma yanzu saura ya jira saura namu. Mu al'ummar jihar Kano muna fata, muna roƙo mai girma gwamna, mutanen masallacin Idi a tattauna da su yadda suke mutunta ka, yadda suke son ka, yadda suke kishin ka, yadda suke ƙaunar ka. To mai girma gwamna, sakamakon kyautatawa kyautatawa inji Allah, khalid jazaa'u isana illa isa. Ina roƙonka ka saurare su, ka mu'amalance su. Gurin nan ba abin da ya dace da shi in ba a yi kasuwa a gurin ba. In ka kalli ƙofar mata, kasuwa ce. In ka kalli zango, yan kasuwa ne. In ka kalli ƙofar mai, kasuwa ce. In ka kalli fage, kasuwa ce. In ka zo ɓangaren kasuwar Kantin Kwari, kasuwa ce. Masallacin da na Idi a ɗauke shi a kai shi ko filin ma ko kuma wani gurin a kai shi a sallah, ko kuma filin Sheikh Ahmad Tijjani, a wannan masallacin ana yin sallah a nan ake. Saboda haka a gina wannan gurin mota akan tsarin da ya kamata, a dawo musu da gurin su, su ci gaba da gini, su gaba cikin sutura. Dama wani abu na tsautsayi ya faru kuma an gyara.
Amma da wajen kana da rumfa ne a wajen wayannan rumfa?
Wallahi tallahi banda ko ta kuda. Ni dai burina gwamna in nasara, ni dai burina gwamna in mutunci, burina ɗan kasuwa ƴan uwana su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan ai ɗabi'a ta ce. Duk wanda ya san kasuwar Kantin Kwari tun na PRO haka, ƴan tebura na kasuwar Kantin Kwari su ma na yi kira. Akwai mutane da suke masallaci ɗan tebura mall ɗin nan, su ma na ga mai girma gwamna roƙi. Kaga takardar da na karanta, kuma san da girma gwamna ya karanta, kuma yana tracing ɗinta, zai yi abin da ya kamata. Mutanen da suke cikin ɗan tebura mall na Kantin Kwari, mai girma gwamna, da filin parking da layin plaza gaba ɗayan su, mutanen da suke ƙasa aka sallama, an karɓi gurin nasu, an gina shi, an mai da shi ya zama ya yi daraja, an karɓa gwamnatin baya. To haƙƙin su ba ba su ba. To mai girma gwamna, ina roƙonka, kai da kake gwamnan sauke haƙƙi, kai da kake gwamnan sauke nauyi, mutanen da suke wannan gurin a ɗauko su, a ba su, a lissafa su, a ba su kuɗin haƙƙunan su, a sallame su ma su kama sana'a da za su yi. Wanda zai kama tebur ya kama, wanda zai kama sana'a da zai kama ya kama. Amma dai suna cikin damuwa, suna cikin baƙin ciki, suna cikin haɗari, wanda ba su da jari, ba su da tsuntsu, ba su da tarko. Kai kuma mai girma baran gwamna, burinka mutum ya samu abin yi, ya dogara da kansa. Shi yasa nake ƙara godewa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila wajen daraja, wajen mutunci, wajen girmama mutane. Duk mutumin da yake sanya ga bayan Kawu Sumaila, wallahi sai in ya juya.
Amma sada, menene saƙonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, Allah ya kaddara ka dawo mana gida lafiya cikin sutura, mu dora daga inda muka tsaya na gwagwarmaya, na hidima ga jama'a. Ya je umara ya roki Allah, Allah gun Allah Annabi Muhammad. To Ubangiji Allah ya dawo da kai lafiya, ka zo a ci gaba da gwagwarmayar siyasa, a ci gaba da bada shawarwari, a ci gaba da hidimta wa jama'a, a ci gaba da girmama jama'a. Mu dai tsakanin mu da mai girma Injiniya Abdulrahman Kawu Sumaila ka hati, wallahi tallahi za mu siyasa da Kawu Sumaila kamar ba gobe, za mu taimaki Kawu Sumaila kamar ba gobe, za mu taimaki jam'iyyar APC da mai girma gwamna da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kamar ba gobe, za mu yi kan jiki ƙarfi. Amma a sani babu cin mutunci, babu tozarci, babu wulaƙanci, amma ba za mu ɗauki raini ba. Duk mutumin da zai raina, wallahi sai mun nuna masa ya ga kalan irin kalan da baya so. Za mu yi siyasa mai sunan siyasa, amma ba za mu yi tozarci ba, za mu yi cin mutunci ba. Kalar siyasa cin mutunci ba kalar siyasa bace ba. Mu abin da muke so, mu faɗi alkhairin namu, mu faɗi mutuncin namu, muka faɗi capacity namu. Kai ku gaya, kai kuma ka gaya mana kalan naka. Waccan gangan gangan din gangan din da ake yi ana taro a kurkun ba kawun ya dawo ka gani yana tsulluma kuma sa ga dinda wani ɗa da ya isa ya zo ya nuna mana gidan siyasa ne, ya fito ya nuna mana gidan siyasa ne. Wannan shine abin da za mu ga mu.